Maryam Yola ta sake bankaɗo asirin G-Fresh, abun ba daɗin ji. Gaskiyar zance kan Maurice da ya yi bincike kan Musulunci da Ƙur'ani. A halin yanzu dai Maryam Yola ta sake bankaɗo wani asirai na G-Fresh, abubuwa dai ba su yi daɗi ba. Ganin yadda Maryam ɗin ta bayyana wa duniya irin taɓaran da G-Fresh ke yi, sannan kuma yadda yake bayyana duniya cewa tsohuwar matarsa ita ta fi masa komai, wanda hakan ka iya jawo rikici tsakaninsa da Maryam Nicki Minaj. Lallai irin waɗannan abubuwa sun sha faruwa tsakanin G-Fresh ɗin da Maryam ɗin. A kwanaki Kano Star Material ɗin da ya sawwaƙa wa ita Maryam Nicki Minaj, inda har ta kai ta kawo daga baya je har Yola ya bikonta suka dawo a jirgi. To a halin yanzu kuma abubuwa sun ƙara rincaɓewa, wanda a karon yanzu kuma sai aka ga G-Fresh ɗin ne ma ya tattara ina shi ina shi ya bar mata gida. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga kaɗan daga cikin fayafayen bidiyon ku gane idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ina neman alfarma a gun waɗanda suka isa da shi, waɗanda za su iya gaya mishi ya ji. Zaman aure muka yi, ko ba komai ka min abun alkhairi, na maka abun alkhairi. Zama yau da gobe dole an kyautata wa juna. An yi zaman daɗi, an yi zaman rashin daɗi. Don Allah ina neman alfarma a gurin waɗanda suka isa su gaya mishi ya ji. Ni ba zan taɓa zagin shi ba, ba zan taɓa ci masa mutunci ba. To don Allah magana na ya tsaya a iya haka. Kada ka sake kafa kyamara a kaina ka yi magana na ko kuma ka ce da ka tozarta ni. Zama muka yi da ƙauna, kuma zama muka yi na aure, ba zaman bariki ba. To don Allah in ci darajar zaman da muka yi da kai, zaman aure, kuma zaman da darajan wannan, kada ka sake fitowa ka yi magana a kaina. Don Allah, tun da ka ce ka tafi, ka tafi, ka bar ni. Allah Ubangiji ya kiyaye hanya, Allah ya baka sa'a, Allah kuma ya baka abin da kake nema. Amma don Allah banda zagi, banda cin mutunci, alfarma nake nema a gunka da waɗanda suka isa da kai su gaya maka. Maganan ya tsaya a iya haka. Ba na son zagi ko cin mutunci a cikin magana. Maganan ya tsaya a iya haka. Ba zan zage ka ba, ba zan ci maka mutunci ba, amma ya isa.
Ni yau a haukana G-Fresh, Maryam dole ne ta yi kishin ka. A haukana Maryam dole ne ta yi kishin ka. Sabi fa da Allah da Annabi G-Fresh. A wuto a faɗi gaskiya. A wuto a faɗi gaskiya G-Fresh. To G-Fresh, in ba ta bi kishin ka, wa zai yi kishin ka? Dan Allah da Annabi G-Fresh, dan Allah ta ci darajar iyayenta. Uwayenta kaɗai wanda suka aihe ta, ta ci darajar su. Dan ta wuto ta ce ka ta kaka bidiyo kan wannan. Maryam, dama sai na gaya miki. Na ce miki ba za su taɓa rabuwa da matar shi ba. To tsaya ki in gaya miki, in kin so G-Fresh ki so abin da yake so. Dan ba saboda matar shi ce ki. Dan ba sa taɓa rabuwa da matar shi ba. In gaya miki. Babu wanda yake so duniya wannan in ba ita ba, ko babu wanda bayya, babu wanda take so duniya wannan in ba shi ba, kuma shi ya san na san wannan. Gidan Maryam, in dai kina son zama a gidan mijinki, kawai ki bi shi da yanda yake so. Allah ya sharce ki da son G-Fresh. Ki so shi. G-Fresh, kai abin da zaka zo kai da na sani, ba komai ba ne zaka fito kashi social media. Ba komai ne zaka kawo social media. Sai an jima.
Abin da zan sake gaya maka shine ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah, kama kanka faɗa. In ka ga laifina, kai ma ka dubi laifinka. Jama'a, in kun ga laifina, ku dubi laifin shi. Me laifin shi? In za ka shirya da ex naka, sai ka fito media? Kana da mata fa. Duk macen da take son ka dole ta yi kishi a kanka, kishi halak ne ko a musulunci. Ɗauki tsohon bidiyon ka da nata na aure ka saka, dole in yi magana, ina matsayin matarka. Waɗanda ba su da aure ma suna faɗa a kan namiji a waje, bare ni matarka ta sunna? Ka ji tsoron Allah, aure ba abun wasa ba ne. Yanda ke so ta mai da kai auri saki. Ni ba zan ce komai ba. Iyakacin abun da na faɗa ya wadatar. Amma jama'a, ku yi haƙuri, ku min uzuri, na san ina da maƙiya, ina da masoya. Mutane, kar ku ga laifina, ƙaddara ce, jarabawa ce. Allah ya bani ikon cinye ta, jarabawa ce, jarabawan bata ƙare ba, shi yasa na dawo. Ƙaddara ce. In ka ma ƙaddaran wani dariya, baka san taka ƙaddaran ba. Baka san taka ƙaddaran ba. Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Barka da dawowa.
Labari na gaba kuma a halin yanzu shine an yi sharhi akan wani tsohon ɗan fasahar ilimin kimiyya mai suna Maurice, wanda ya yi bincike kan Musulunci da Alkur'ani, wanda ya gano wasu abubuwa masu muhimmanci wanda ya kamata mutane su tsaya su saurara. Wanda hakan ne ya jawo ɗan gwagwarmayan garin Jos ya fito ya yi wannan sharhi, inda ya ɗauko bidiyon wancan mutumi mai suna Maurice ya kawo domin ya ilimantar da al'ummar musulmi baki ɗaya. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idonku.
Littafin da zai yi condemning ɗin addinin Musulunci a duniya gaba ɗaya, saboda babban scientist ne kuma yana da tasiri babba a wajen Turawa. Ku biyo ni ku sha labari, kuma a tura min wannan bidiyon zuwa gaba. So da aka bashi wannan contract, sai ya ce to shi ya musu alkawari zai yi ƙoƙarin da ya ga ya tabbatar da littafi ingantacciya a duniyar nan da zai yi condemning ɗin addinin Musulunci. Suka ce ba damuwa, aka signing agreement. Ya ce doka na farko, a nemo mishi Alkur'ani, a nemo mishi Alkur'ani. Ya ce a nemo mishi Alkur'ani mai fassarar French kenan. A nemo mishi Alkur'ani mai fassarar French. Da aka nemo mishi, ya karanta ya gama, sai ya ce kai, Bature da adalci, shi yasa ba za ka iya ɓoye ma Bature wani abu a wani gefe, amma ba a cikin littafi ba. Sai ya tashi ya ce shi yana bukatan copy ɗin original na Arab, wannan asalin Kur'ani mai yaren Larabci, ba wanda aka yi mishi fassarar France ɗin nan ba. Aka kawo mai. Da aka kawo mai, sai ya ɗauki kanshi ya bar France, sai ya sauka a Yamal. Da ya je Yamal, ya tsaya ya study na shekara 3 a wurin. Da ya study na shekara 3 a Yamal, ya tashi daga wajen, sai ya dawo nan Afirka, ya yi landing a Egypt. A nan Egypt ma sai ya kara yin shekara 2 yana karatu a wajen. So na takaita muku labarin kar bidiyon ya yi tsayi. A cikin shekaru 10 da aka bashi, sai ya yi amfani da shekara 8 a ciki ya zaga country country, different country, ƙasashe ƙasashe guda biyar. A cikin wannan shekara 8 ɗin ya yi amfani da wannan opportunity ɗin ya je ƙasashe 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 guda biyar yana neman ilimi akan addinin Musulunci. So ya rage mai shekara 2 ko, sai ya dawo gida nan France. Da ya dawo gida France, sai ya nemi waje ya zauna, ya natsu, ya yi studying ɗin Alkur'ani na shekara 2 da kansa. Ya yi wasu duk bincike da wasu research ɗin zai yi, ya yi studying ɗin Alkur'ani na shekara 2 da kansa. Kun ga shekara 10 ta cika dam. Yadda za ka san shi tunanin Bature daban, na bakin fata daban. Da bakin fata ne aka bashi wannan contract ɗin, kun san me zai yi? Ya fara ce ai jihadi, musulmai yan ta'adda ne. Ya je dai yana neman wasu dai mugayen maganganu da mai yiwuwa Yahudawa suka gaya wa Annabi Muhammadu a lokacin da zo yana faɗa. Bari na kai ku ku sha labari. Aka zo aka sa rana lokacin da zai je ya gaya ma scientist, manyan-manyan scientist 'yan uwansa, labari da result ɗin da ya samu. Aka je aka ba shi dama. 'Yan scientist suna zaune, manyan-manyan mutane a France suna zaune suna kallon shi, suna jiran result. Wasu ana shan giya ana jira. Ya zo ya ce shi a binciken da ya je akan addinin Musulunci, akan Alkur'ani na shekara 10, to shi yau ya zo ya tsaya a gabansu, yana son ya tabbatar musu da cewa shi ya musulunta, ya zama musulmi. Wannan labari ne wanda za ka iya samun shi a YouTube, za ka iya samun shi a Instagram, za ka iya samun shi a Facebook. Mu ba ma faɗan abin da ba shi ba ne, inda muka fi ƙarfinsu kenan. Duk abin da za mu faɗa, muna faɗa ne da hujja. Ka je ka rubuta Maurice Bucaille, yanzu nan za su turo maka labaransa. Wannan labarin da nake baka, ya ce musu shi ya karɓi kalmar shahada. Suka fito suna ta haushi. Me za ka mana haka? Ya kaza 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 kaza, saboda ba result ɗin da suke tunani ba ne. Sai ya tambaye su, "Who are you?" Ya ce, "Ku ba mutane ba ne? Are you not a scientist?" Suka ce, "Yes, we are." Sai ya ce shi ma scientist ne. Kuma ya je ya yi bincike akan wannan abun da kuka bani, ya tabbatar musu da cewa ita Kur'ani ba a haifi mutum wanda uwarsa za ta yi ciki na wata 9 kafin ta tsuguna ta haife shi ya rubuta shi ba. Kur'ani ya fi ƙarfin a ce abu ne wanda mutum ya rubuta shi in the seven centuries. Seven centuries, kun san shekara nawa kenan baya? Ce ba Annabi Muhammadu ba, ce ba shi ya rubuta Alkur'ani ba, ba sahabban annabawa ba. Babu mutumin da ya isa ya rubuta Alkur'ani. Lalle Kur'ani sako ne na Allah direct zuwa mutane. Don haka shi yau ya musulunta. To, kaga shi yasa daƙiƙi jahili wanda bai da addinin Musulunci ne zai zauna yana kushe addinin Musulunci. Idan ma ba za ka karɓi addinin Musulunci ba, addinin ka da kake yi, respecting ɗin shi, riƙe naka, ka bar wani ya yi nashi.
Na san da a ce mutumin Afirka ne aka bashi wannan contract ɗin, ko ma mutumin Arewa, the next thing, ai sahabai sun taɓa ce ma Annabi kaza, ai musulmai 'yan ta'adda ne, musulmai ne matsalan duniyan nan. Kuma idan ka kama shi, ka ɗaure shi, ka mallaka mai arzikin duniyan nan, ya kawo maka tarihin wani yaki guda ɗaya tun daga zamanin annabawa har yau da Abdul Fashion yake yin wannan bidiyon, ba zai taɓa kawo maka tarihin wani yaki guda ɗaya da musulmi ya taɓa tashiwa ya je ya farma wanda ba musulmi ba. Duk wani yaki da ake yi da musulmi tun daga zamanin annabawa har yau da Abdul Fashion yake yin wannan bidiyon, musulmi ake fara kai ma hari, sai ya tashi ya kare kansa. In akwai wani yaki, ka kawo min. Yakin duniya na farko, Kiristoci da Yahudawa ne sanadiyan yaƙin duniya na farko. Yakin duniya na biyu, Kiristoci da Yahudawa ne sanadiyan yaƙin duniya na biyu. Idan ba dan Allah ya kare ba, da an yi yaƙin duniya na uku watanni da suka wuce, wanda Kiristoci ne da Yahudawa suka je suka farma Iran. Amma saboda